Wato tarbiyyar sufanci nan ta cuci mutane sosai wajen fahimtar addini. Ta hana su fahimtar haƙiƙanin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙanin saƙon da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da kuma bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mutum, ba aljani ba, ba mala'ika ba, mutum a halitta, ba a maganar daraja ba. Ta ɓangaren daraja ya fi kowa daraja, wannan ba tantama ba kokonto a kai. Amma jikinsa jiki ne na mutane, yana rashin lafiya, yana bacci, yana mantuwa. An fahimta? Dangana irin waɗannan abubuwa ba na ƙasa ba ne gare shi. Amma ana magana a kansa, ana risinawa, amma wannan ba zai sa a fidda shi daga ɗan adamtaka ba. Amma tarbiyyar sufaye ta sa mutane suna nema su fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga zamansa ɗan adam, suna so kawai a ce masa Allah. Wannan maganar ba haka ya kamata ba. Kuma saboda tarbiyya ce da aka taso da irin wannan girmama ɗan adam ɗin nan da wuce iyaka a kansa, wanda kuma in mutum ya tarbiyyantu akan wannan, sai ka ga yana girmama ɗan adam da wata makyarkyata, ya manta da cewa Allah ta'ala ne ya halicci wannan ɗan adam. Ba ana nufin ka wulaƙanta mutane ba, amma duk abin da ake magana a kansa naturally, to yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce yadda sauran mutane suke, Allah ya halicce su da ido biyu, da kai, da gashi, da baya, da gaba, da sauransu, da zuwa banɗaki, da sauran abubuwa da ɗan adam ke yi, da rashin lafiya. Duk waɗannan abubuwa ne na bashariya. Dangana su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na ƙasa ba ne gare shi. Kuma musamman an yi magana akan irin wannan, ina tuna wani abin dariya zan ce a irin wannan tarbiyyar na mutane a zamanin da muke ciki da kafin ma wannan zamanin.
To, nan zai ba da kissa ne akan wani abokinsa, ba damuwanmu da kissa. Kun ji wani mutum makyarkyata da girmama shi wanda bawa ne Allah ya halicce shi. Karka yi makyarkyata za ka girmama annabi. Eh, kun ji da irin haka. Yanzu abin da zai ba ku mamaki, miskinan almajiransu, miskinan almajiransu, abin da yake nuna musu yanzu tauhidi yake koya musu, amma a cikin tauhidin shine kar ku yi makyarkyata gurin girmama annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin ku, mun yadda yana da daraja, ba a wajen daraja da girmansa muke faɗa ba, amma mutum ne irin ku, yana da ido biyu, yana cin abinci, yana rashin lafiya, yana mantuwa, yana shiga bayan gida. Tabi kun gani, kun gani, da sunan tauhidi abin da suke musu kenan, su ɗora su akan gadan wala. Mutum ya je lahira yana ɗaukan ya je wa Allah a mutumin kirki, ya je ya ga bai da komai da aikin da ya yi saboda ba girmama annabi. Ya ji ana ce masa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Gaba ɗaya rusa musu aiki saboda an raba su da annabi. Yaro ya tashi in an faɗi manzo Allah baya jin komai a zuciyansa, yana kallon da shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da hannu biyu, annabi na da hannu biyu, yana da ido biyu, annabi na da ido biyu, shi da annabi ɗaya ne, ba su da wani bambanci. In an zo gurin darajar ma, an ce a tabbatar meye darajan, ba za su iya tabbatar maka da abu ɗaya ba. Duk darajar da ka kawo sai sun soke. Da irin wannan haka ake cutar da yaran musulmai. Abin da ake koya musu kenan. Za su je masallaci su zauna da sunan ana koya musu, sai a faɗa mun yadda annabi yana da daraja, amma ta ƙasa sai a gina, sai a rusa, sai a sare kafan ginin darajan annabi. Mutum ya tashi a zuciyarsa ya ji baya ganin girman annabi, in an faɗi annabi baya jin annabi komai a zuciyarsa. Irin abin da ake musu kenan. Da sunan ana razana yaran da suke gabansu, ai an ce annabi ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Na'am, annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Amma wani irin bawa? Intabihu, intabihu yan uwa, muna daɗa jaddada muku wannan. Annabi gaskiya ne, annabi bawan Allah ne, annabi ba Allah ba ne. Amma in ka kira annabi da sunan bawan Allah da niyan kaskanta annabi, sunan ka arni. Intabihu, bauta a jikin annabi cika ne, ado ne, ba na ƙasa ba ne. Ku dinga fahimtan wannan.
Ku dinga fahimtar wannan. Bauta a jikin manzo Allah cika ne, ado ne. Annabi ba Allah ba ne. A littafin da kullum muna karantawa na Busiri, wanda kullum wannan Rijiyan Gadon Ƙarya, wanda shi Muhammad Nasir ya sa mana shi a gaba, kullum yana nan. Ai abin da yake ta faɗa kun jayi littafin ma da bai iya ja ba, bai iya fasara ba, amma gashi muna karantawa kullum. Da'amad da athun nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bi fami. Ka bar abin da Kiristoci suke gaya wa Annabi Isa. Sun ce wa Annabi Isa Allah, sun ce wa Annabi Isa dan Allah. Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, Annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne. Karka ce wa Annabi Allah, kar ka ce wa Annabi dan Allah, amma fa ka sani, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Girman Annabi bai da iyaka. Fa yu'riba anhu natiqun bi fami, ballantana mai magana da baki ya iya gaya maka girman Annabi. Irin wannan ƙofar ita ce babbar ƙofar da Wahabiya suka buɗe wa kansu. Ba ran da za su tsira, ba ran da za su samu dacewa sai sun rufe ƙofar wannan. Duk halakan da makiya Annabi Wahabiya suka yi, wannan ƙofar ita ta jawo musu. Kallon Annabi komana kaman kowa, kaman kowa fa, manzo Allah fa, yan uwa. Annabi haka suke faɗa, mutum ne kaman kowa. A cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa akwai ɗan caca, a cikin kowa akwai ɗan zina, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi. Suka ce Annabi mutum kaman kowa. Habba habba, no wanda Kiristocin Najeriya in sun fito sun yi magana, an nuna mun wani fasto yana magana, ce to wannan wani ma yana ci a mai raddi. Ce to mai raddi ta yaya? Yaya ma za ka yi kai mai raddi? Ya fito yana magana, yana cewa wasu daga cikin musulman ma ba sa ganin girman annabinsu. Lokacin da wani fasto Azman ya mutu, Azman ya mutu a accident, musulmai yan izalan suka fito suna kaza. Ya ce, ya gaya wa 'yan uwansa, ya ce ku daina damuwa dan sun ce muku faston ku ya mutu yana wuta. Sun gaya wa iyayen annabinsu ma sun ce yana wuta, sun ce annabinsu ma mutum kaman kowa ne, sun ce yana kaza, sun ce yana kaza. To ya za ka yi karaddance shi? Ba su faɗa ne? Suna faɗa, suna faɗa, suna faɗa, suna gaya wa Annabi. Shi yanzu wannan ya zauna a tunaninsa karatu yake koya musu, tauhidi yake koya musu, ko a jikinsa kana makyarkyata don girmama wani annabi fa. Ko a jikinsu su ma da suke zaune, ko a jikinsu ko ɗan damuwa ma ba su yi ba. Ai annabin nan mun yadda yana da daraja, amma bawa ne kaman mu, mutum ne kaman mu, yana da ido kaman mu, yana mantuwa. Annabi yana mantuwa, yana cin abinci, yana kaza. Ishkalin ba korewa Annabi bashariya ake ba, amma ku ji: Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi mutum ne, Annabi ba aljani ba ne, Annabi ba mala'ika ba ne, mutum ne. Amma tambaya irin ka mutum din, a nan iskalin yake, ƙarya ne. La kal bashari, Annabi kal yaquti bainal hajari. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaman dutsen zinare ne da dutse a ƙasa. Dutsen zinare sunan shi dutse, amma daidai yake da sauran duwatsun anguwanku. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali, sallallahu alaihi wasallam. Mu jini ne, Annabi ne turaren almiski, haka yake. Wa in tafuqil anama wa anta minhum fa innal miska ba'du damil ghazali. Muhammadu basharun la kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari, sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika saffihi. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ba Allah ba ne, amma fa ba fa irin bayin Allah ba ne. Duk wanda ya ce Annabi daidai yake da shi wawa ne, mahaukaci ne, dabba ne wanda bai san me yake yi ba. Marra mazalika saffihi. Dole abin da ake koya wa yaran su kenan, abin da ake koya musu, sai sa za su zama abin tausayi. Ba ran da in Kiristoci ma sun zo daga za su yi wani muƙabala da kai ko wani abu, cikin lokaci ɗaya, ƙanƙanin lokaci ma sun ƙure ka, sun gama. Kai ma baka ga girman annabin ba da kake cewa kai musulmi ne. Ina nufin Wahabiya makiya Annabi, ba ku ga girman annabin ba, to ballantana ku koya wa wani. Me ya jawo wannan? Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, ku ji da kyau, idan sahabban Annabi, a duba dukkan hadisai na sifofin sayyidina Rasulullahi, a duba hadisin irin su sayyidina Anas, irin su hadisin Albara ibn Azib, irin su hadisin Abu Huraira, irin su hadisin Sayyidatu Ummul Mu'minin As-Sayyida Aisha radiyallahu anha, ballantana a tafi hadisin irin su Hind ibn Abi Hala, irin hadisin al-Imam Hasan, Alaihi salatu wassalam, al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam, irin hadisin mahaifinsu Sayyidina Ali radiyallahu anhu, irin hadisin Ummu Ma'badin, waɗannan dukkansu sun sifanta mana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan sahabbai, tambayar da muke, in sahabbai da su da manzon Allah kallo ɗaya suke musu, mutum ne irinsu, yana da ido biyu, yana da hannu biyu, me hikimar rawaito mana sifofin kyan idansa? In kyan idansa ne, su rawaito kyan idansu mana, su rawaito kyan idansu. In kyan haƙoran manzo Allah ne, su rawaito kyan haƙoransa. In kyan fiskansa ne, su rawaito nasu. In iri ɗaya ne, su rawaito nasu, ba sai sun rawaito na annabi ba. Amma za ka ji suna faɗa, ma ra'aitu shay'an ahsana min wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban su suke faɗa, tun da muke ba mu taɓa ganin wani fiska mai kyau irin fiskan annabi Muhammadu ba. Irin nasu ne za su faɗa ka. Ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kamar rana tana kewaye fiskan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabban su suke faɗan haka, su suke faɗan haka. Suna sifanta mana gashin annabi, komai na annabi sai suka sifanta dan sun san ya fi nasu. Takan kai in kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika musu idanu, sukan kasa cika idonsu da annabi, sai sun sa fiska, sun sa hannu sun yi haka. A tambayi su sayyidina Hassanu, lamma nazartu ila anwarihi saqa'at wadatu min khifati kaffi ala basari. Da na ga kyan manzon Allah, da na ji ido na kaman zai yi bindiga, na rufe fiska na. Waɗannan su ne za su dinga zuwa suna ce maka shi mai hannu biyu ne, mai kafa biyu ne, yana tafiya a kasuwa daidai da ku yake. Wannan fikirar kafirai ne fa. Da manzo Allah ya zo ya ce musu, ya ce wa kafiran Maka, ni annabin Allah ne zuwa gare ku, me kafirai suka ce? Mali hadhar rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Ga Qur'ani bai na gaya maka. Suka ce, yanzu kai annabi ne, to ya aka yi kake cin abinci? Aha, kun ji fikirar kafirai, ya aka yi kake cin abinci? Ba wai dan baya ci ba, amma su waye masu faɗan hakan? Da niyan dan su nuna annabi ba komai ba ne. Annabi yana cin abinci sallallahu alaihi wasallam, haka Qur'ani ya faɗa, duk annabawan da suka gabata suna cin abinci. Amma su waye suke cewa wannan ne shine annabin da zai yana cin abinci? Kafirai ne suke faɗan haka. Kuma ku bi duk ayoyin Qur'ani, duk gurin da kaga Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana akan cewa wani annabi mutum ne irin mutane, zaka samu kafirai ne suke faɗa. Ma naraka illa basharan mithlana, kai fa mutum ne irin mu, kafirai suke faɗa wa annabinsu. Shi kuma annabin in zai ce mutum ne shi kaman kuwa, zaka samu kafirai yake gayawa. Qul inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku. Amma tafi ka kawo guri ɗaya da manzo Allah ya taɓa zaunar da sahabbai ya ce musu, kai ni fa mutum ne kaman ku irin ku. Kawo gurin yanda annabi yake gaya sahabbai, yanda annabi ya gaya wa Sayyidina Ali, ko ya gaya wa Sayyidina Abubakar, ko ya gaya wa Sayyidina Uthman, ko Sayyidina Umaru. A ina manzo Allah ya tara sahabbansa ya gaya musu haka? Tafi cikin Bukhari, riwayoyi biyar: riwayan Sayyidatuna Aisha, riwayan Sayyidina Anas bin Malik, riwayan Abu Huraira radiyallahu anhu, riwayan Sayyidina Abdullahi bin Abbas, duka sun zo cikin Bukhari. Manzo Allah abin da yake gaya wa sahabbai mu'minai, ana lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba, hay'ata albuniyar shakaliya ta ba irin naku ba ne. Haka annabi yake gaya wa sahabbai, lastu ka hay'atikum. A wata riwaya cikin Bukhari, lastu ka mithlikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Haka annabi yake faɗa. A wata riwaya, ayyukum mithli, a cikin ku waye mutum irina? Manzo Allah kai yake gaya wa sahabbai. Amma kun ga salafiya yau da sunan ana koya wa mutane tauhidi, sai su zo, annabi yana da daraja mun yadda, amma mutum ne kaman mu, kaman mu, yana ci, yana sha, yana bacci. Ba yan uwa, yan uwa, ku fahimta, ku ji ka'idar da malamai suka ajiye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci? Eh, manzon Allah yana cin abinci sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma karatun da ake so ka cire, kar ka ce annabi yana cin abinci, ni ma ina cin abinci, don haka ni da annabi mun zamo ɗaya. Ka zama dabba, ka zama wawa, ka zama jaki, baka san me kake ba, za ka mutu baka da imani. Abin da ake so ka cira, annabi yana cin abinci, ni ma ina cin abinci, to barin koyi cin abinci daga cin abincin manzo Allah. Ka ji karatun? Ba wai dan ya ci abinci ka ci abinci ka ce da kai da shi ɗaya ba ne. A'a, ya ci abinci da ka ci, to koyi cin abinci daga cin abincinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da iyalansa, yana zama da iyalai. Kai ma kana da iyalai, kana zama da su, kana zama da su.
To ba wai dan Annabi ya zauna da mata, kai ma ka zauna da matanka, sai ka ce da kai da shi duk ɗaya ba ne, ka zama wawa. Abin da ake so, to Annabi ya zauna da iyalai, bari in koyi zama da iyalai daga zaman Annabi da shi da iyalansa. Abin da ake so ka koya kenan. Kar ka ce dan yayi kai da shi kun zama ɗaya, ka zama dabba, ka zama mahaukaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, na'am, Annabi yana bacci, kai ma kana bacci, eh, kana bacci. To kar ka ce dan yayi bacci kayi bacci, da kai da shi kun zama ɗaya, ba ɗaya ba ne. In tabe abin da ake so ka koyi yin bacci daga baccinsa sallallahu alaihi wasallam. In tabihu, Annabi yana shiga bayin gida, kana shiga bayin gida. Kar ka ce dan ya shiga bayin gida ka shiga bayin gida, da kai da shi duk ɗaya ne. A'a, abin da ake so, ya shiga bayan gida, to bari in koyi shiga bayan gida daga shigan bayan gidansa. Shi duk motsinsa makaranta ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga ba su gane ba wannan abin, kuma shi yake ta tafiya, ana ta ɗora yaran mutane akai, ana cutar da su, ana ɓatar da su da sunan tauhidi. Kar ku nemi taimakonsa, kar ku ba abin da zai amfana muku, mutum ne irin ku. Abin da ake so ku riƙe Allah ya zo muku da tauhidi. A watsar maka, a raba ka da Annabi. Abin da suke wa mutane fa kenan, cutan da suke wa mutane kenan. Kullum gaban su makiya manzo Allah, ba su da wani gaba sai Annabi. Yau da zaka zo ka ce masa da kai da babanka, babanka da kai da shi yana da ido biyu, kaga dai babansa ido biyu yake da shi, babansa hannu biyu yake da shi, babansa kafa biyu yake da shi. Ka ce masa da kai da babanka duk ɗaya ne, yana da kafa ɗaya kana da, yana da kafa biyu kana da biyu, yana da ido biyu kana da biyu, wallahi tallahi sai ya fahimci ka ci mutuncinsa, ka ci mutuncin mahaifinsa. Tare da shi da baban duk ɗaya ne. Amma Annabi ake gaya haka, Annabi ake gaya haka. Ɗan uwa, na rantse da Allah ku bi a hankali, na rantse da Allah ku bi a hankali. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, tauhidin ka ba zai amfane ka ba in baka ganin girma Annabi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, sallar ka ba za ta amfane ka ba in baka ganin girma Annabi. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ibadarka ba za ta yi maka amfani ba in baka ganin girma Annabi. Wanda ya raba ka da Annabi ya cutar da kai, wanda ya raba ka da Annabi ya cutar da kai. Su daina razana ka da sunan tauhidi ana kaskanta maka Annabi. Annabi baya cin karo da tauhidi, Annabi baya cin karo da tauhidi. Ka girmama Annabi, ka so Annabi, ka riƙe Annabi, kar ka bari su cutar da kai. Wallahi haka suke waɗannan mutanen, ba su da imani akan Annabi, ba su da imani akan Annabi. Haka wannan ya rage mu nasiha muke, musamman dai ƴan uwan mu Tijjanawa masoya manzo Allah. In kun ga irin wannan maganganun, to ku dinga shigewa, jin su guba ne, yana sarayani cikin zuciya, yana ɓata imanin mutum. Kar ku saurare su. Manzon Allah ba mala'ika ba ne, manzon Allah ba aljani ba ne, manzon Allah mutum ne, amma irin ka ƙarya kake, babu irinsa cikin mutane, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum ne amma ba kaman kowa ba, ba irin mutane ba. Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya kare mana imaninmu, Allah ya bar mu da Annabi. Waɗannan mutane in za su shiryu, Allah ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah tabaraka wa ta'ala ka kuɓutar da mutane daga sharrunsu. Sun cuci kansu, sun cutar da bayin Allah, ba sa ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau Kirista zai iya fitowa yi maka magana akan Annabi, baka da harcen da zaka iya kare kanka, saboda waɗannan mutanen sun cutar da kai. Kamar misalin da na baku kwanaki, haka aka yi ta nunowa Kiristocin, an ce musu wai ga Azman, Azman ya mutu, suka ce musulmai sun ce yana wuta. Suka ce to ai wasu daga cikin musulman sun ce ma iyayen Annabi suna guri kaza, sun ce Annabi bai da albarka, sun ce Annabi bai da kaza. To ya za ka yi da shi? Ba yanda za ka yi da shi. Sun faɗa ne, ga kaset ana da shi, ga shi a rubuce ana da shi, sun faɗa, sun faɗa. To haka ne lamarin. Allah ya kyauta. Nukuda maganarsa ta biyu da zan yi a gurguje, yan uwa, ga wannan. Ya yi magana akan wanda ya tashi wannan maganan saboda rashin adalci na ilimi da rashin amana na ilimi, sai ya ce sufaye duk su suka ɗora mutane akan wannan, sun cutar da mutane. Yan uwa, ku rabu da hanyar nan na sufaye, ku rabu da hanyar sufaye. Akwai malami mai ilimi a yau a duniya da zai fito ya faɗi wannan maganan kawai a sake haka ba ƙaidi, sufaye? To sai dai ka bar musulunci. Wallahi sai dai ka bar musulunci.
Kai dai, musamman kai da kake nan Jigawa, wani gari Birnin Kudu, muna da yaƙini cewa dai Birnin Kudun nan duk tsiyakka sufancin nan shi ya shigar maka da musulunci gurin. Kaga da yanda za ka yi musulunci, shi ya sufancin nan shi ya shigar maka da musulunci. Sai dai ka bar addinin da sufaye ne suka yi ƙoƙarin dakonsa suka kawo muku, ka fita ka je ka nemo addinin wahabiyanci can ka shigo da shi in ka isa. Amma ka ce mutane su bar sufanci, yana gwada rashin amana na ilimi. Ina ma yau da ka ce sufaye akwai sufayen kirki, akwai kuma wanda suke da'awan sufanci mutanen banza, su ku rabu da su, ku riƙe sufayen kirki. To kaga wannan da maganan ka a ilmance, mizani na ilimi, ya zamanto karɓaɓɓen magana. Amma sufanci bil itlaq kawai kai mai jumla gaba ɗaya a watsar da shi, to ai ka zama mahaukaci, ka zama jahili, baka san me kake ba, baka san gidanka ba. Sai yasa gashi wannan littafin, kun gan shi, Majmu'ul Fatawa ne, gashi mujalladi na 6, gashi nan ma, At-Tasawuf wal Qur'anul Karim, gaba ɗaya mujalladin gashi su kutum. Ibnu Taymiyya yana magana akan sufanci ne da Alqur'ani, yana magana akan sufanci da Alqur'ani. Bari ku ji kaɗan daga cikin jawaban da Ibnu Taymiyya yake akan sufanci. Kai da kake zagin sufaye, sun raba ka da sufayen, bari ka ji uban gidansu wanda suka ɗauke shi a mazaunin ilahun ubadu. Gashi, bari ku ji da abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa. Da ya tashi sai ya ce a cikin Majmu'ul Fatawan, sai ya ce: wa amma jumhurul umma wa ahlul hadisi, amma jumhurin al'umman musulmai da ahlul hadisi wal fiqhi, da malaman fiqihu, wa tasawuf, da malaman sufaye, fa'ala ma ja'at bihi rusul, suna kan gwadaban abin da manzanni suka zo da shi. In ji yake faɗa ka Ibnu Taymiyya. Fa'ala ma ja'at bihi rusul, suna kan abin da manzanni suka zo da shi, wa ma ja'a anhum min al-kutubi wal athari, da abin da annabawa suka zo da shi na littattafansu da athar nasu, min ilmi, na ilimi. Wa hum, su waɗannan sufaye da malaman fiqh da malaman hadisi, Ibnu Taymiyya ya ce, wa humul muttabi'una lirrisalati, su ne haƙiƙanin masu bin risalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ittiba'an mahadan, cikakken bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yashubu bima yukhalifuhu, basu gwamutsa shi da abin da zai saba masa ba. Kai kawai ka zo nan Jigawa, wai sunanka dakta, kawai ka sake gemu da haɓa, kawai kana cewa a rabu da sufaye. Ga ubangidanka Ibnu Taymiyyah da kake ganin shine allar rantsuwanka ƙura nan ba, yana cewa kuma sufayen nan su ne masu bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da risalar sa mahada. To wa za mu ɗauka? Kai za mu ɗauka ko Ibnu Taymiyyah? Bal bari ku ji, Ibnu Taymiyyah ya ce: faman salaka maslakal Junaidi min ahli tasawuf, duk wanda ya bi tafarki irin tafarkin al-Imam Junaidul Baghdadi radiyallahu anhu daga ahli tasawuf, sufaye, wal ma'rifa, da ilimi, kana qadihita da wannan ya shirya. Kai ka ce a rabu da sufaye, Ibnu Taymiya kuma ya ce wanda ya bi sufaye kana qadihita da ya shirya, wana ja ya tsira, wa sa'ida ya dace, zai shiga aljanna. Allahu akbar, in ji Ibnu Taymiya. To a za mu bi Birnin Kudu? Kai za mu bi ko Ibnu Taymiya? Kar ku zo kuna hauka, a Ibnu Taymiya yana nufin sufaye masu bin Alqur'ani da sunna. To shikenan, sufaye masu bin Alqur'ani da sunna, to nuna mana a yanzu, kai nuna mana sufaye masu bin Alqur'ani da sunna. Ƙarya dai kake ka ce babu ko kuma baka isa ka nuna kanka ba ka ce kai ne sufi, ka yadda kai ba sufi ba ne. In ka ce ba mu ba ne, to nuna mana wasu waye sufayen, ina suke? Nuna su a yanzu, ai dole akwai su ko? To nuna su. Da abin da Ibnu Taymiya yake faɗa, kar ku bari, kar ku bari, kar ku bari waɗannan maƙiya Annabi, waɗannan maƙiya Annabi su raba ku da bayin Allah. To bari ku ji, ga Madarijus Salikina na Ibnu al-Qayyim, gata ita ma bata yi nisa ba. A'a, wannan Sayo Muslim ne. Ina Madarijus Salikina ɗin nan? Yawa, gashi nan, ga Madarijus Salikina, kun gan shi? Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim. Ga Madarijus Salikina na Ibn al-Qayyim. Mu tafi a juz'i na 1, gashi shafi na 130 da shafi na 135, gashi nan abin da yake cewa: Yace annahum ayus sufiya. Ibn al-Qayyim ya ce kaga sufayen nan, kanu ajalla min hadha wa himamuhum a'la wa ashraf. Yace manyan mutane ne, himmar su himma ce madaukakiya. Wa inna ma hum ha'imuna ala iktisabil hikmati wal ma'rifa. Sufaye sun kasance ne wajen neman hikima da ilimi, wa daharatul qulubi, da tsarkake zuciya, wa zakatin nufusi, da tsarkake ta da yi mata tarbiyya, wa tashihil mu'amala, da gyara mu'amala. To idan ka tafi a juz'i na 2, shafi na 307, ga abin da yake faɗa a cikin Madarijus Salikina. Yace at-tasawwufu zawiyatun min zawayas sulukil haqiqi. Sufanci shine wani zawiya daga cikin zawiyoyin tafarkin bin Allah na gaskiya, wa tazkiyatin nafsi, hanya ne na tsarkake rai, in ji Ibn al-Qayyim, wa tahzibiha, da karkade mata ƙura, litasta'idda lisairiha ila suhbatir rafiqil a'la, domin zuciya ta shirya wa kanta wani matattakala, wani gada da za ta tafi don saduwa da Allah, wa ma'iyyati man tuhib, ta zamanto kullun tana tare da wanda take so, shine Allah. Fa innal mar'a ma'a man ahabba, domin mutum yana tare da wanda yake so, kama qala Samnun, kaman yanda al-Imam Samnun ya faɗa. Duk wanda an ce al-Imam Samnun, an san waye shi a sufi. Ibn al-Qayyim ya ce Samnun yana cewa zahabal mahbubu bi sharafi dunya wal akhirah, fa innal mar'a ma'a man ahab. Da ya tashi cikin littafinsa, akwai littafinsa mai suna Dariqul Hijrataini. Wannan a cikin littafin nan abin da yake cewa, anna hadha ilma, kun ga wannan ilimi, at-tasawuf, na sufanci, huwa min ashrafi ulumil ibadi, yana daga cikin mafi girma, mafi daraja, mafi ɗaukakan ilimin da Allah ya ba wa bayi. Wa laysa ba'da ilmi tauhidi, bayan ilimin tauhidi babu wani ilimi da zai zamanto asharaf, ya fi ɗaukaka, minhu, sama da ilimin sufanci, in ji Ibn al-Qayyim. Ba Jawahirul Ma'ani in ji Shehu Tijjani ba, in ji Ibn al-Qayyim. Yace wa huwa la yunasibu illa an-nufus sharifa. Ibn al-Qayyim ya ce sufanci bai dace da kowane zuciya ba sai zuciyar da take madaukakiya mai tsarki. Allahu akbar! Duk wanda kaga ya riƙe sufanci, Ibn al-Qayyim ya ce zuciyarsa mai tsarki ne. Kaman wannan yanzu shi dan Birnin Kudu da yake cewa ku rabu da sufanci, Ibn al-Qayyim ya ce zuciyarsa ce ba ta da kyau, gurbatacciyar zuciya. Malamanka a cikin gidanka, ya ka iya da mu? Ya ka iya da mu? Wallahi ku yi hankali da waɗannan mutanen. Wannan maganganunsu suna nan da yawa, maganganunsu suna nan da yawa, sun fi guda 100. Musamman mutum yana so ya gani farkon nan ma, Ibnu Taymiyya, farkon mujalladin nan, ba abin da ya fara yi da shi, magana akan tasawuf ya fara yi. A je a duba a gani. Amma kun ga da yake sun ɗauki mutanen mu, su suna ganin sun je Madina sun gama cinye musu kaza da shinkafa, ya dawo cikin wani gari kawai ɗan local government a Birnin Kudu, yana ɗaukan duk mutane wawaye ne. Da aka sai zo ya zauna yana gaya musu ku rabu da sufaye, kar ku dinga kambama wani mutum annabi, yana gaya musu. To haka wannan shine abin da yake faruwa, wannan shine abin da yake faruwa. Da haka wannan abin nan ilimin da Allah ya ba mutane amana ne. Wallahi tallahi muna gaya muku, waɗannan mutanen ba su sada mutane da Allah, ba za su taɓa sada ka da annabi ba, ba za su sada ka da annabi ba, ba za su sada ka da annabi ba, za su sada ka da gaskiya ba. Da haka bawabiye duk maganar da za ka kawo mai ka ce Allah ya ce, ba zai bi ba. Manzo Allah ya ce, ba zai bi ba. Maganar mutum ɗaya yake bi, Ibnu Taymiyya, shi ma in ta yi daidai da abin da yake so. Yanzu ba Ibnu Taymiyya ba ne ya faɗi wannan, Ibnu al-Qayyim ne ya faɗa. Kaga bai masa daidai ba da ya yadda da gaskiyan ku, sai ka ji ya ce an turo mana su ne. Ai ba turo mana su ba, saboda me? Bai yi daidai da son zuciyarsa ba. Shi eh abu yayi daidai da son zuciyarsa, in aya ce su juyar da ita, su malgwada wuyarta ta ba da wani ma'ana daban. Nassi kuma ko ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kar a yi kaza, in ya saba da son zuciyarsu za ku ga suna yi. Ina ba ku wannan ma, ina ba ku wannan abun kullum ku dinga tambayan su, kullum ku dinga tambayan su. Duk bawabiyan da ya taso, mu annabi ya ce kaza kaza, ka tambaye shi me yasa kake yin hoto? Nassi yayi karara hadisi, manzo Allah ya ce la'ana Allahu al-musawwirina, Allah ya la'anci masu ɗaukan hoto. Al-musawwiru fin nar, mai ɗaukan hoto yana wuta. A zahirin nassin haka yake, kuma su sun ce ba sa tawili. Jamil, ba kwa tawili, to me yasa kuke hoto? Me yasa kuke bidiyo? Wannan bidiyon da suke yi duka hoto ne. Kaga saboda manzo Allah gashi ya faɗa, annabi bai ce da bidiyo ba da duka, saboda da bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne.
Su ma sun yadda, amma kaga suna yi. Ga kuma hadisi ƙarara, ingantaccen hadisi, saboda ya saba da son zuciyansu, ba su gamsu ba, ba su gamsu ba, da suka juyar wa Annabi suka ajiye. Amma an ɗauko hadisin iyayen Annabi kuma sai kaga sun makale, ya tabbata, mu ba mu muka faɗa ba, Muslim ne ya rawaito. Ga kuma can fa Bukhari ya rawaito, Muslim din ya rawaito, duk hadisin hoton. Su suka rawaito hadisin hoton, suka iya yin hoto. Za ma ku ga wasu sun fito suna cewa hoto haramun ne, kafe shi haramun ne, amma sai a nuno wani kuma a bayansa ga hotonsa jibgege yana lakca, an kafa hotonsa. Duk ga su nan za ku ga sun tsaya sun yi haka suna ɗaukan hoto, saboda nassin ya saba wa san ransu, suna son su fito su yi fashion a gansu, ba za su iya bari ba. To haka ne, haka abubuwan yake faruwa. ‘Yan uwa, ku yi hankali. Waɗannan mutanen, na rantsi da zatin Allah, yanda manzo Allah ya sifanta su, du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne suka tsaya a ƙofar wutan jahannama. Man ajabahum qazafuhu fiha, duk wanda ya amsa kiran da suke sai sun jefa shi a cikin wuta. Duk wanda ya amsa wa biya kiran da suke masa sai sun jefa shi a cikin wuta. Ku nesanta kanku da ku da zuriyanku da yayanku da makiya Annabi. Ku nesanta kanku da zuriyanku da ƴaƴanku da makiya Annabi. Ba su da imani. Ko kaji sun ce maka tauhidi, ƙarya suke yi wallahi. In ka ji bawabi yana ce maka tauhidi, so yake ya kaskantar da Annabi. Ba a zuwa a cewa Allah wai ga wani abu sunansa tauhidi baka zo da Annabi ba, dan wuta ne kai, wuta zaka tafi. In tabihu, wuta zaka tafi. Annabi baya cin karo da tauhidi, sai sa tauhidin baya tsayawa sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka suke, ba sa rabuwa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kuma mutum yana ganin zai iya shiga musulunci ba Annabi, ya shiga. In sallah za ka yi ba Annabi, yi in ka isa. Ka gaya mana aikin da za a yi babu shi. Eh, wai Allah ya ji kan da bege ya ce wanda duk yayi daidai ba daidai ɗinsa ba bai daidai ba. Ba abin da zai tafi maka sai da Annabi, ba abin da zai tafi maka sai da Annabi. Ku rabu da su, Annabi baya cin karo da tauhidi. Ku so Annabi, ku girmama shi. Annabi ba Allah ba ne, Annabi ba dan Allah ba ne, Annabi bawan Allah ne. Amma wanda ya ce wa Annabi bawan Allah da sunan ya kaskanta shi kuma arne ne, arne ne. Intabihu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah wala fakhra. Annabi ya ce duk halittun Allah ni ne na fi su daraja da kima, ni ne dan gata a gurin Allah, ban faɗa dan alfahari ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce antum hazzi minal umam wa ana hazzukum minan nabiyina. Allah ya yadda ni ne rabon ku cikin annabawa, ku ma ku yadda ku ne rabona cikin al'ummatai. Mu mun yadda Annabi ne rabon mu. Ba wani katon shegi da zai zo mana da dogon gemunsa da wandonsa a ƙasa, kawai ya je ya gama cinye wa Saudiya kaza, ya dawo yana raba mutane da Annabi. Mutum ne ana girmama shi, ya shige girma, ɗan iska. Ba a wani abin, kar ku yadda, kar ku yadda, wallahi kar ku yadda. Ku riƙe Annabi, wallahi wuta gaskiya ce, duk maƙiyin Annabi sai ya shiga. Tabihu, tabihu. Ba wani wanda zai zo ya raba mu da Annabi haka kawai. Da haka wannan mutumin ku kiyaye, maƙiyin Annabi ne. Ku kiyaye, maƙiyin Annabi ne, maƙiyin Annabi ne. Ku kiyaye wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da Annabi duk rantsi duwiya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.